Na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Shirin Da Na Gaba zai dinga zo muku da ranar Talata da ƙarfe 8:30 na dare.
Na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban bako wanda ake yi wa lakabi da Alhaji Rufa'i Muktar Ɗanmaje, wanda kuma shine ambasada kuma shine sarkin samarin Arewa, wanda kuma yake a nan a gida Najeriya a kuma jihar Kano.
Alhamdulillah, sunana Rufa'i Muktar Ɗanmaje. Ni ɗan Ɗanmaje Muntari ne.
Allahu Akbar.
Ɗan Ɗanmaje Zakari.
Masha Allah.
Ɗan Abdullahi Maje Karofi, ɗan Ibrahim Dabo.
Ikon Allah.
Wato wannan ita ce sassalata. Kuma an haife ni a unguwar Kurawa cikin birnin Kano.
Masha Allah.
Kuma an yi karance-karance na zamani da na Muhammadiyya.
Masha Allah.
A karatun zamani na kai matsayin mai ban yi nisa ba, digiri na biyu na yi.
Masha Allah.
Kuma To ai in ka ƙure ne zaka ce na yi karatu, zaka cika baki tunda akan hanya nake.
Nisa ranka. Lallai kam. Masha Allah.
Kuma an yi karatu na Muhammadiyya daidai gwargwado cikin ikon Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ni har yanzu na ma'aikacin gwamnati ne.
Masha Allah.
Ina taɓa siyasa, ɗan kasuwa ne ni, malami ne ni, ɗan ƙungiya ne ni. Suna haɗa abubuwa da dama.
Gaskiya ne.
Eh, ni malami iya rayuwata na tashi a matsayin malam makaranta har yanzu nan.
Masha Allah. Ikon Allah.
Kuma shi yasa na ce ni malami ne. Kuma ina ɗan kasuwa ne ni, manomi ne ni.
Ikon Allah. To a masu kallon mu, kun ji sarkin samarin Arewa, wato Alhaji Rufai Muktar Ɗanmaje, a irin gwagwarmaya ko kuma jajircewa da ya yi musamman a kimiyya na fuskantar da karatu tun daga na zamani har ya zuwa na wato na allo kenan, ko kuma a ce na Arabi. So ranka ya daɗe, a cikin gwagwarmayar ka ta karatu, bisa ga yadda ka taho, mun san ka yi karatu har ya zuwa digiri na biyu. So bacin ka kammala karatunka, ranka ya daɗe, ka yi sha'awar ka yi wani abu kamun ka gudanar da aiki wanda kuma abin zai taɓa al'umma?
Eh, ni ai na fara aiki tun ina ɗan shekara 17, 18 na fara aikin gwamnati. Lokacin da na kammala makaranta ta matsayin firamare, a lokacin na sakandare, sannan muka fara harkar koyarwa. Lokacin neman ma malaman ake yi.
Na gane.
So a tun wannan lokacin na fara koyarwa, har yanzu na matsayin malami nake.
Ikon Allah.
Eh, to amma dai da karance-karancen da ma'amala da gogewa ta sa kuma mun shiga wasu abubuwa da yawa. Tunda wanda yake malamin makaranta ya saba da magana, da bincike-bincike. Duk lokacin da ka tirke zai iya ɗora mutane a kan saiti. Wasu matsaloli da muke gani da harkoki da ake gani na rayuwa da gaza da muke gani na matasanmu da gajiyawa da manya suka yi, ta sa dole mun shiga sai mun ce kaza, mu ce kaza daidai ne, mu ce kaza ba daidai ba ne, don mu ja hankalin mutane su fahimci rayuwa, su zama sun hau kan turbar da ya kamata.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, a bisa ga yadda ka rutso lokaci har aka naɗa ka sarauta. Kafin a naɗa ka sarauta babu wani abu?
Yawan maganganu da nake yi ba, da yawan mu'amala ta matasa da nake shiga. Ina shiga harkokin matasa, ni ɗan ƙungiya ne tun daga ta unguwa zuwa ta gari, zuwa ta arewacin Najeriya, zuwa ta Najeriya, zuwa ta Afirka ma, kuma zuwa ta duk duniya. Don ina da akwai ƙungiyoyin da nake yi wanda sun shafi duniya, kamar 'yan Amnesty, ni memba ne nasu, kamar YALI na yi da su, akwai IYF, International Youth Forum, Young Star Foundation, na yi coordinator nasu shekara 20 da suka wuce, ƙungiyar matasa ta duk duniya. Kuma a yanzu haka kusan dukkanin ƙungiyoyin ɗalibai da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin masu zaman kansu muna mu'amala da su. Kamar a nan Kano kaga na yi FECA, na yi BOWAN, na yi Yakasai Zumunta, yanzu haka ne chairman na Youth Wing nasu, ni ne PRO su, ni ne PRO na wannan NGO Forum. Kuma na yi chairman na coalition na NGOs. So kaga na yi Toastmasters. So irin waɗannan mu'amala da aka yi, na yi KUDA, na yi KUFA. A yanzu haka ni ne shugaban masu duba makarantu na jihar Kano.
Ikon Allah.
Banda 'yan ƙananan ƙungiyoyi na community based organization. So ni ne PRO na Kano Community Based Organization. So kaga wannan mu'amala dai harka ce ta mutane. Harkoki ne waɗanda yau ka shiga cikin al'amura na al'umma, kuma yau da gobe suna jin ka, suna ganin ka, suka yi isasi da hukuncin cewa kai ɗin nan kamar daban ma kake. Mu abubuwan da muke yi tun da tasowa muka muna yi, ba mu san cewa ma muna zuwa da wasu abubuwa saɓani ba. To amma cikin ikon Allah yadda mutane suke zuwa, sai muke fahimtar cewa ko Allah ya yi mu daban ne a cikin mutane, domin dukkan al'amuran mutane muna ciki. Makarantu da dama ana jagorantar ƙungiyoyinsu na wannan. Sannan ƙungiyoyi, ina je ina da ƙungiyoyi sun kai 100 wanda suka kawo min shaida ta girmamawa, ƙungiyoyi na matasa da na al'umma. Haka, haka, haka.
Ikon Allah. To ranka ya daɗe, me ya baka sha'awa ka zurfafa tunaninka ga matasa?
To ai su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Duk wanda ya rasa gyara matashi, ai kaga ya samu nakasu a cikin Ba shi da magada kenan.
harkokinsa. Gaskiya ne.
Matasan nan kuma na ga kamar an musu riƙon sakainar kashi. Babu wani wanda ya fito yake jagorantar al'amuransu. Kuma har ta kai da matasan suna shiga wasu harkokin da ba a buƙata.
Gaskiya ne.
Rashin kula su ya sa sun samu kansu. Wani yaron shawara kawai ke buƙata, wani kuma ɗan taimakon da aka yi mashi ma ba shi da yawa, zai gyaru ya zama mutum arziki. Da yawa daga cikin yara suna tafiya irin na daba, amma da ka kai su makaranta sai ga sun canza tafiya, sun canza magana, sun canza shiga.
Gaskiya ne.
To ko ɗan abin da za ka yi musu ba shi da yawa. Kawai dai ina ga abubuwa ne suke wa su hukumomin namu yawa, kuma hannunsu ba zai kai ba. Sannan su mutanen namu ba su da saiti yadda za su tsara kansu su tunkari hukuma da buƙatu nasu yadda hukuma za ta warware shi, tunda da matsalolin a cikin al'umma. Wannan abubuwan su suke ta yawo a cikin mutane. Mutane ba su tsaya sun kula da meye suke ciki ba. Kowa ya kula da yankinsa, ya ga meye matsalar yankinsa, matasansa ya suke, wace irin ɗabi'a ce da su, ya menene yake faruwa, suna da abin yi, ba su da abin yi, mutanen kirki ne, suna da ilimi, ba su da ilimi, su ga matsaloli. Sai an tantance wannan. To sai ku haɗe kan kuma sai ku nufi inda za a warware muku al'amura. Amma babu yadda za mutum ya shuka dawa ya ɗebi kuma masara.
Gaskiya wai yawa.
Eh, in ka shuka dawa, dawa za ka To abin da muke shuka yanzu, ai matasan ba nagari muke shukawa ba.
Dawa za ka girba.
Saboda haka ba inda za mu kwashi nagari.
Ikon Allah.
Eh, babu wanda ya kula da rayuwarsu, babu wanda ya damu da mai suke ciki, ba wanda da cinsu da shansu da suturarsu da lafiyarsu da iliminsu. Akasari za ga yaran mu ba wanda ya kula da su. Saboda haka, haka suke tasowa. To ka ga da wahala ka samu yaron da ya samu kansa a irin wannan yanayin Ka ce za ka samu wani abu mai kyau a tattare da shi, illa nadiran.
Ranka ya daɗe, meye tunaninka idan aka ci gaba da tafiya irin wannan?
A za mu zama tarihi, domin za mu zama ba mu da baya. Duk lokacin da muka mun saki ɗabi'a da al'ada da tarbiyya da muka gada iyayenmu da kakanninmu, yanzu mun komo ba ma jin tausayin junanmu. Su matasa ba sa ganin mutuncin manya, su kuma manya ba sa tausayin na ƙasa.
Na ƙasa da su.
Sai an samu gap kenan. Su dattijai ba sa ganin masu riƙe da madafan iko da mutunci, su kuma masu madafan iko ba sa ganin dattijai da mutunci.
Gaskiya ne.
Saboda haka a wargaje muke, ba mu da wani takamaiman shugaba da zai so ya ce a yi ko a bari. Kuma duk lokacin da mutane suka samu kansu a cikin yanayi wanda babu wanda zai ce musu su yi su bari, babu jagoranci, to sai dai a saurari kuma abin da zai biyo a cikin wani al'umma.
Ikon Allah. To ranka ya daɗe, a matsayinka na mai faɗi a ji musamman a cikin al'umma, kuma wanda ya rutso abubuwa musamman na matasa, wanda kuma ya bi kadin matasan nan kuma ya fuskanci irin ƙalubalen da suke fuskanta musamman a wannan lahiya ta Najeriya. So akwai wani tsari musamman da kake ganin idan an yi shi ko a gwamnatance ko a hukumance, misali kamar wasu ƙungiyoyin kawo ɗauki na gaggawa, wanda idan an aiwatar da ire-iren abubuwan za a samu mafita musamman ga matasa?
Eh, sosai ma kuwa. Ai duk matsalar take damun arewacin Najeriya yanzu bata wuce ta tattalin arziki ba. Duk wannan kashe-kashen da kaje ana yi, mai to sun kama mutane ma yanzu ba kama mutane ake ba a biya fansa ba, kuɗi ake nema ba.
Gaskiya ne.
Tattalin arziki ce. Ai talauci ne yake sa suna shiga wannan abu. A fito da abubuwa wanda za su yaran mu za su samu su yi su rayu a kai, za su zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Daga lokacin da ka bar matasa, kana muna tilin matasa ba su da abin da za su yi. Kana kallo yanzu aka ce za a ɗauki aiki, sai ya in mutum 1000 kake so, sai mutum 10,000 sun zo maka.
Gaskiya ne.
Har mutuwa suke yi a layin ɗaukan aiki.
Gaskiya ne.
To kaga kenan suna so su zama mutanen arziki.
Gaskiya.
Kaga kenan suna so su zama wato masu amfani, amma ba mu iya yadda za mu sarrafa su mu amfane su ba.
Ikon Allah.
Matsalar take fuskantar mu kenan. A samu wani da abin yi, a samu matasa. Yanzu misali ana ta cewa makiyayan nan suna ta da hankali. To wane ne ya kula da makiyayan, ya ba su mazauni, ya taimaki rayuwarsu, suka je suka zauna a dajin da gurin zaman su ne dajin ko? To kuma fitinannu su ma gurin zaman su ne dajin. Da fulanin a cikin kwanciyar hankali da rufin asiri suke, suna da tsari, suna da shugabanci, suna da gurinsu da za su yi kiwonsu su zauna lafiya, babu wani fitinan da zai je musu gurin.
Gaskiya ne.
Ko ba za su bari a lalata musu daji ba.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ba ruwan kowa da su. Yaran su a je a ƙwace wani, an je yaran da suke shiga cikin harka, an ce yayan Fulani suna shiga. Wani dan Fulanin in ka je, wallahi an kashe iyayensa ko an kashe wani nasa, an kore musu shanun, ba kuma inda ya sani sai daji.
Tabbas.
Yana cikin dajin nan, wannan masu fitinar su ma a dajin suke. Kaga ya me zai faru? Kaga cikin su zai shiga. Daman ba shi da wani tunani, bai san wani abu ba, ba wani abu da zai iya yi, ba shi da inda zai je inda ya wuce daji. Wanda suke dajin nan kuma ya ga suna holewa, kuma za shi ma bindiga sai ya ba shi, shiga gari kai abin da za ka yi. Akasari in an kama za ka ba san ma komai ba, ba san ma me ake yi ba. Haka yaran mu na cikin gari duk da suke wannan, za ka gani yanzu ko jiya an kashe wani akan waya, an sassoka mai wuka.
Waya.
A waya an ƙwace wayarsa, an sosoke shi da makami. To yaran nan akasarin sun ka tara su, wasu 'ya'yan marayu, wasu marayu ne, wasu yaran nan kuma za ka ga ba marayu ba ne, 'ya'yan marasa ƙarfi ne.
Ikon Allah.
Kuma a rayuwa ba wanda ya tsaya yadda muka gada a baya, tarbiyya ta iyaye da kakanni an sake ta, yanzu ba ruwan kowa da kowa, ba wani mai imani. Dan uwanka ma baya ganin ka da mutunci, ba kuma zai taimaka ma ba.
Ikon Allah.
Su kuma jagororin su kuma sun fahimci mutanen shashashai ne, su ma sun ɗauki nasu layin, ba sa tausaya, ba sa taimakawa, illa na ran kaɗan ne cikin suke ba da lokacinsu, suke ba da dukiyarsu, suke ba wa gwamnati shawara yadda za a taimaki al'ummarsu. Amma daga lokacin da suka aka zaɓi shugabannin suka tafi, shikenan su manta da mutane, ba za su ƙara waiwaiwa ba. Kaɗan ne daga cikinsu ake iya amfanuwa da su.
Na'am. To a ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗi wannan al'amura kusan haka yake. Amma me yasa a matsayinku na dattawan Arewa, musamman yadda kake da nasaba da su matasan, ba za ka yi gangami musamman wajen ganin cewa ka aiwatar da irin wannan ƙudure-ƙuduren, misali ko a gwamnatance ko kuma a wani?
Gashi ma ina faɗa yanzu, wani ma mataki ne na sanar da hukuma da al'umma cewa ga halin da ake ciki ko ga kamata a nemi hanyar da za a warware. Banda wannan, a irin wannan yanayin yanzu ai yaran mu a fusace suke, Daga lokacin da ka kira wani abu sunansa gangami, daga lokacin wannan fusatattun matasan za su shigo su aiwatar da abin da ba a so.
Gaskiya.
Saboda haka hanya mafi sauri da sauƙi ita ce wannan ta kafafen yada labarai, ka gaya musu, ka haƙurƙurtar da su, kuma ka ja hankalin gwamnati, ya kamata fa a taimaka musu. In ka kula, duk wani wanda yake da matsayi a Najeriya bai isa ya tafi ya je mahaifarsa ya yi ni ba.
Gaskiya ne. To me yasa?
Saboda suna jin tsoron abin da zai biyo musu ba, ba su yarda da kowa ba. Kuma duk mutumin da yake aiwatar da abin alheri, yake taimako mutanensa, kaga zai iya zuwa cikin su ya zauna. Amma ina tabbatar maka yanzu babu wani babba da ya kai ya kawo, illa nadira, wanda zai iya shiga mahaifarsa ya zauna ya kwana ko ya yi ni ko duk inda yake a cikin tsaro yake, duk inda suke a cikin ba sa shiga cikin mutane, asibitinsu daban, makarantarsu daban, kasuwarsu daban, komai nasu daban. Masallaci ma yanzu an ware.
Ikon Allah. To ranka ya daɗe, idan aka yi maganar misali ƙasar Nijar, ƙasa ce wadda bata kai faɗin Najeriya ba, amma kusan shugabannin ƙasar Nijar za su iya shiga ko ina a cikin ƙasashensu, kuma za su iya yawo babu wani matakin tsaro a kansu.
Haka.
So me yasa Najeriya take da ƙalubale na haka?
Da ba dan da sai gaya ma wani abu.
Ikon Allah.
Ka ɗauki mutumin kudu ka kai shi Nijar ka gani, za a yi wannan yawon?
Ba za a yi ba.
A ba za a yi ba. Ai a haɗa su da mutanen kudu mana.
Kudun mun ta nan.
Eh, ya da yan kudu a kai musu ƙasar ka gani. Ai Najeriya da kake kallanta ba wata baiwa da Allah bai mana ba. Ya ba mutanen kirki, ya ba mu na banza cikakku. Ba yanzu ba ka ji wasu suna cewa ana raba ƙasa, duk arzikin ƙasa yana hannun sa, amma cewa suke a raba ƙasa.
Gaskiya.
Ko arzikin ƙasar gaba ɗaya yana hannunsu, amma cewa suke a raba ƙasa. Ka kasa gane me suke nufi. To mu haɗin da aka yi mana, ka san haɗin Gambiza, to shi aka yi a Najeriya. Da mun ba a haɗa mu da mu zauna lafiya ba. An sa murhu ne uku, kowane da aƙida.
Ikon Allah.
Bahaushe da nata da irin tasar matsalar da tashi aƙidar. Haka Inyamuri, haka Bayarabe. Kamar yadda malami ne ke faɗa, ya ce da shashasha ne da munafiki.
Ikon Allah.
Ko? Ya ce da kuma da mugu ne, azalimi ne, da barawo ne, da shashasha da munafiki.
Ikon Allah.
Ka gani? Haka haɗin ya haɗu. So da haka su kansu Turawa mulki da suka haɗa ma ai sun ba mu zauna lafiya ba, tunda waɗannan mutanen wancan shashasha ne, shashanci zai ta yi, wannan munafiki ne, wancan kuma ɓarawo ne.
Ikon Allah.
To kaga ya za mu zauna lafiya? Wannan magabatan mu ne fa suka yi wannan tunanin. Kuma yanzu ka auna gani yanzu waɗannan duk dukiyar ƙasar tana hannun Inyamurai, amma cewa suke a zo a raba ƙasa. Suna ta rigima har suna kashe-kashe, suna cewa yayi sun bare.
Gaskiya ne.
Ga wasu can su kuma zuga suke. Su Yaraba an kakula ai zuga suke.
Suna ba da gudunmawa.
Suna ba da gudunmawa saboda Bahaushe ne akan mulkin. To ka ji haɗin mana, to ai musu irin wannan haɗin mana a Nijar gani in bata tarwatse ba.
To ranka
Ai don Najeriya ce shi yasa ma take zaune haka.
To ranka da idan muka yi maganar dattawan Arewa ko kuma dattawan Najeriya, so mutane ne masu jini a jika kuma masu tunani mai zurfi.
Wa ya gaya ma dattijo na jini a jika? In ka ce dattijo ai ya risina wannan ko ina jini a jika a jikin a gurin dattijo? Ai matashi ne yake da jini a jika ko? Su dattawa ai sun wuce matsayin jini a jika, su sun gama jini a jikansu sun risina. Mu yanzu shawarar da muke ba wa hukumomin mu su sirka matasa kamar kashi 60 ko 70 a cikin jagorancin da ake yi, za a samu canji.
Cikin 100.
To ai yaran da matasa suke yi yanzu, yaran da suke yi, ai su dattijan ban san shi ba.
Gaskiya ne.
Kowa da yaransa.
To aka ce in komin yaro ya hau rimi ba zai kai tunanin babba ba.
Idan man shi ai babba tunani aka san shi da shi, ba aiki ba.
Ikon Allah.
Shi ya yi aiki ya gaji, tunani ya kamata ya yi, ba aiki ya kamata babba ya ba. Sai ya yi tunani ya ce ga yanda za ku yi. Su kuma matasa su ne masu jini a jika, sai su yi aikin.
Wato a nan kamata ya dattawa su zanto masu ba da shawara.
Ai ƙwarai, abin da ya kamata kenan. Ai da haka ake son dattijo, shine ya ga jiya ya ga yau, Kuma ake sa ran zai ga gobe. To sai ya lissafa, sai ya ce to in aka yi kaza fa kaza ne, tun da jiya kaza aka yi, da aka yi kaza an samu matsala kaza ko an ci riba kaza. Ya koya wa matashi, shi ko matashi ne mai ƙarfi, mai jini a jika, ya autar da abin. Abin da yake faruwa kenan duk inda yake, duk inda suna ci gaba a duniya da wannan abin suka ci gaba.
Ikon Allah.
To mu Najeriya dattijai ne suka kankane harkar, sun hana matasa kataɓus a jagoranci. Ba da kaɗan shekara 50 shine ƙarami. Duk jagoranci da gani ɗan shekara kansila kada ya kabo matashi, shi ma dan an san ba zai iya, ba za a iya koma cikin talaka a zauna ba, gwagwara da rigima aka da shi da mutane, shi yasa aka bar shi. Amma da kansila ma wasu guraren dattijai ne suke karbiya.
Ikon Allah. To idan muka yi maganar ita kanta Nijar, kamar yadda muka yi magana, so lallai a ƙasa ce wadda yanzu haka matasa su ne matsayin kamar ministoci da wasu kwamishinoni. Idan aka yi irin wannan shawarar musamman a arewa ko kuma a nan Najeriya, kana ganin cewa akwai mafita?
A sosai ma a su waye suka kawo Najeriya matakin da take kai yanzu? Ai matasa ne. Duk sun Murtala, su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Obasanjo, su waɗanda ka gani, Sani Bello, su Audu Bako, su wanda kake iya jin wane wane ya riƙe mataki da mataki kaza da mataki kaza a baya, ai gaba ɗayansu ba na ji da ɗan shekara 40. Kuma wasu har suka gama rayuwarsu ba su wuce 40 ɗin ba, ba wanda ya kai 50 a cikinsu. Har suka yi abin da duk suka yi suka gama, ba su kai shekara 50 ba. Kuma har yanzu muke tunawa muna musu addu'a saboda abubuwan da suka yi da ƙarancin shekarunsu.
Gaskiya ne. To kenan akwai hazaƙa da fahimta ta
A to ai shi abin da yake faruwa, matashi a jini ne a jikinsa, yana da zeal, yana da ƙarfi da lafiya. Amma duk yawanci wanda duk mutumin da ya wuce shekara 40 ya kai 50, to abokin likita ne.
Ikon Allah.
Yau da lafiya, gobe babu lafiya.
Ikon Allah.
To yaushe ne wanda mai lafiya za ka ba shi jagoranci? Ai ka san wahalar jama'a za a yi kawai.
Gaskiya ne.
Dole a samu. Amma matashi gargar daga shekara zuwa, ni ma kaina na fara tsufa tunda na kai kusan kaza. Amma dai da rukunin dai kar a kai rukunin da za a ce ka gajiya. Kullum kun kula mana likita ne aminin ka, shine abokin shawarar ka, shine kaza, shine kaza, kullum da likita kake mu'amala. Kuma a ce kai ne. Wasu kuma ka kula jagorancin nan fa tun suna ƙuruciya suke yin sa, har yanzu sun ƙi saki. Kaga ya zama mugunta ma.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, menene mafita a bisa ga wannan tafiya?
Mafita, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, jagororinmu. Na fi damuwa da abin da ya shafi arewa. Na fi damuwa da abin da ya shafi arewa domin mu ne muke da ƙarancin haɗin kai da fahimtar juna. Mu ne muke da rashin biyayya. Mu muke da rashin biyayya. Mu ne muke da mugunta da baƙin ciki da hasada tsakaninmu. Duk wanda ya san Allah ya rufa masa asiri, ya waiwaya ya kalli bayansa, ya taimake shi, ya taimaki yara. Gwamnatocinmu da wanda suke riƙe da madafan iko a gwamnati, ina jan hankalinsu, sani lokaci suke da shi, wata rana ba su ba ne. Su yi ƙoƙari su yi abin da za su inganta rayuwar al'ummarmu, don wata rana su ma mu dinga yin alfahari da su. Su kuma matasa su kiyaye, su sani cewa sai ka bi na gaba za a bi ka. Su sani cewa rayuwarsu tana hannun Allah, tana hannun shugabanni. Su kwantar da hankalinsu, su tunkari shugabanni da shawarwari.
Kwarai da gaske, Alhaji Rufai Muktar Ɗanmaje, sarkin samarin Arewa, da wannan gudunmawa. To a ƙarshe, me za ka cewa wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru?
To wannan gidan talabijin muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kuma Allah Ubangiji ya musu jagoranci. Allah ya sa ya jagoranci dukkan, tunda kaga wakiltar ma Hausa yake, Hausa yake magana. To kuma yaren Hausan nan shine yaren da muka gada a gurin iyayenmu. Allah ya ƙara ɗaga darajar shi, ya ɗaukaka shi. Kuma muna so su ci gaba da shirye-shirye na wayar da kan matasa su dinga wato ƙudurar yin maganganu da yaren Hausa maimakon aron yarurruka da suke yi, suna ganin shine wayewa.
A duka-duka jama'a, a wannan za mu kawo ƙarshen wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku wani ci gaban shirin ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.